Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah, wanda marubuciya Fatima Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dafa a baya mun tsaya ne a inda dafa ta Dije ta yi tare da cewa yauwa yarinyar kirki, sannan ki dinga yi mana addu'a kin ji? Domin komai baya tafiya daidai sai da taimakon Ubangiji. Jikin Bintu ne ya yi sanyi, sai ta ji kamar ta faɗa wa Dijen halin da take ciki a kwanakin nan. Sai dai kuma babu halin hakan. Tunda har yanzu Dijen ba ta san komai a kanta ba, ba ta san ita wace ce a cikin wannan gurɓatattun mutanen da suke son kawo ƙarshen su ba. Dan dole ta ƙirƙiro ƙaryar da ta sharara wa Dijen ta ce insha Allahu ina yi, ke ma ki dinga yi min addu'a Mama Dije. Dije amsa mata ta yi cike da son ƙara mata ƙwarin gwiwa. Duk da cewa ta fahimci cewa akwai abin da Bintun take ɓoye mata, amma dai ta ƙyale ta har zuwa ranar da za ta ji ta gamsu da ita a zuciyarta. Sai da ta raka ta har can waje kana suka yi sallama, Bintun ta nufi sashin Hajiya Babba cike da nazarin maganganun Dijen. Tun Bintu bata daɗe da fita ba Anty Nafisa ta shigo ɓangaren Inna, tunda ta tabbatar Bintun ba ta nan shi kenan ta ɗora wa hanya idanunta. Tana son ganin shigowar Bintun, sai dai har ta shafe awa ɗaya babu Bintu, babu alamarta. To amma ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta bar sashin ba sai da mafitar damuwarta. Ga shi ta kasa tambayar Inno inda Bintun ta tafi, har Inna sai da ta so fahimtar kamar ba a natse Nafisan take ba. Sai ta ɗan shiga yi mata nasiha kamar yadda ta saba yi mata a lokuta da dama. A tunanin Inno har yanzu wannan damuwar ce a ranta ta rashin haihuwa. Duk da ta ga abin ya yi sauƙi yanzu sosai ba kamar lokutan baya ba da take yawan riskar Nafisan cikin wani irin yanayi na matuƙar damuwa. To da ta ga Inno tana son ramfo ta ne ya sa ta ɗan natsu. Sallamar Bintun ya yi daidai da wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya da Anty Nafisa ta yi. Gaishe da ita Bintu ta yi, daga nan ta shigewarta ɗaki ba tare da ta kuma kallon inda Nafisar take ba. To ga dai biki kuma babu zanin ɗaurawa. Bintu ta dawo amma ta rasa hanyar magana da ita tunda ta san cewa maganar da za su yi da Bintun ba a mintuna ba ce. Kuma maganar sirri ce wadda ta shafi wani ɓangare na rayuwarta, to ko ta yaya za ta iya yin wannan sirri? Inno tana cikin falon nan. A zaune tunaninta ne ya tsinke lokacin da ta ji wayar Inno na ringin. Dawo da hankalinta kan Inno da ta ɗaga wayar ta yi. Tana cewa to Alhaji, ga ni nan zuwa. Rintse idanunta Nafisa ta yi tare da yin hamdala ga Ubangiji, a wanda take daɗewa ba ta yi ba sai idan ta kama. Sai dai kuma ba ta sani ba wannan taimakon da ta samu daga Ubangiji ba na kowa ba ne sai na Bintu. Saboda Allah yana tare da ita akan niyyarta ta alkhairi da son taimakon bayin Allah. Inno ta ce to Nafisa, zan je Alhaji na kira na, kuma ga shi Bintu ta shige ƙurya, bari ki samu ɗan taya hira. Da sauri Anty Nafisa ta ce ki je kawai Inno, bari na bi ta ɗakin. Na rasa me yasa har yanzu Bintu ba ta sake da ni ba. Ko don ba mu cika samun guri ba mu cika zama guri ɗaya ba ne? Oho mata, ta faɗa tana miƙewa don ƙarasawa ɗakin Bintun. Inno ma da ke ƙoƙarin shiga sashin Alhaji Baba ta ƙofar da ke cikin falon da ta ce to ina ga dai haka ɗin ne, yanzu sai ki je ki ritsa ta don ki ji dalili. Cike da farin ciki Nafisa ta faɗa ɗakin Bintu wanda ko sallama ba ta samu damar yi mata ba. Bintu na tsaye jikin windon ɗakin nata, har yanzu tunaninta yana a kan muryar nan da take ta mata kai kawo a cikin kunnuwa. Ta kuma ci alwashin sai ta nemo shi ko waye in dai yana cikin estate ɗin nan. Ga kuma babban aikin da Dije ta ba ta, ko ta yaya za ta fara bincikar Inno da Hajiya Babba da kuma Hajja? Ita dai ta san ba ta zargin ko ɗaya daga cikinsu, to amma idan ta yi la'akari da maganar Papi ɗinta, sai ta ga cewa wannan fa ita ce shawara mai kyau kuma abar bi. Tabbas Dije ta yi dogon tsinkaye, shigowar Nafisan ce ta dakatar da ita daga tunaninta. Juyawa ta yi tana kallon Nafisan cike da jin tsanarta a cikin zuciyarta, tare da yin tir da mugun halinta. Zama ta yi tare da cewa Bintun, zo ki zauna, saboda maganar mu ba ta buƙatar tsayuwa. A hankali ta ƙarasa kusa da Anty Nafisan ta zauna, shiru suka yi na wasu sakanni. Kana Anty Nafisa ta ce Bintu, ke fa nake jira tun ɗazun kuma yanzu na zo kin yi min shiru, to me zan ce da ke yanzu? Ta tambaye ta ba tare da wani shakka ba, me kike nufi ne Bintu? Ɗan gyara zamanta Bintu ta yi tare da ƙara yin ƙasa da murya ta ce Anty Nafisa, Kin san yanzu duk shawarar da na baki ba za ta yi kyau kamar a ce na san mafarin lamarin ba. Amma duk da hakan yanzu ma ba zan kasa komai a kan hakan ba. Yauwa Bintu, na san ba za ki kasa yin kyakkyawan tunani a kan matsalata ba. Kuma na gaya miki babu komai da na rufe miki da wani abun, kin san ba zan ɓoye miki ba. Ta faɗa cikin son Bintu ta gaskata maganarta. Wani ɗan murmushi Bintu ta yi wanda kana ganinsa ka san na yaƙe ne. Kana ta ce hanya ɗaya ce za ki bi don mijinki ya gaya miki abin da yake sirrinsa. Hannu ta sa ta ɗan shafa fuskarta kana ta ci gaba da cewa in dai har kin san yadda idan har kin san ya yarda da ke, ya kuma yarda ba za ki taɓa cutar da shi ba, kuma da akwai amana da gaskiya a tsakaninku, to kawai ki tunkare shi kai tsaye ki tambaye shi. Ina mai tabbatar miki da cewa in dai ya yi miki waɗannan abubuwan da na lissafa, to wallahi zai gaya miki ba tare da ya ɓoye miki komai ba. Shiru ta yi ganin yadda Nafisan take mata wani irin kallo wanda kamar ma bata san tana yi mata shi ba. Can dai da ƙyar ta ce, Bintu kina da hankali kuwa? Ta ya zan san duka waɗannan abubuwan? Alhalin ban shiga zuciyarsa na gani ba, ban san meye a zuciyarsa game da ni ba. Ban kuma san wane irin kallo yake min ba, ban san wane irin zargi yake min ba. Gaskiya Bintu ki sake tunani. Tsira mata ido Bintu ta yi kana ta ce, Anty Nafisa, ya aka yi kika san yana zargin ki bayan kuma kin ce ba ki san ta yadda za a yi ki san wane irin kallo yake miki a cikin idanuwansa ba? Tuni Anty Nafisa ta diririce gaba ɗaya, Bintu yarinyar cikinta ta saka ta a kwana tamkar wadda take tuhumar ta da laifin kisa. Ganin irin rikicewar da ta yi ne ya sa Bintun ta kuma tabbatar da zarginta. Tabbas akwai babban abin da Nafisa take ɓoyewa, wanda kuma zai iya taimaka musu sosai cikin tafiyarsu. Kuma ta yi alƙawarin sai ta faɗa mata ko me take ɓoyewa. Yanzu za ta bar ta da wannan sai kuma zama na biyu. Miƙewa ta yi tare da cewa Anty Nafisa, ni zan je kicin, ke kuma ki je ki yi tunani a kan shawarar da na ba ki. Idan ta karɓu sai ki aikata ta, idan ba ki gamsu da ita ba sai mu canza wata, kin ga ni ma sai na samu damar ƙara yin nazari. Kin ga dole sai kin yi haƙuri a kan wannan aikin saboda ya bambanta da sauran ayyuka. Su waɗancan na san komai, shi kuma wannan sai dai na yi lalube. Daga haka ta fita daga ɗakin ba tare da ta jira abin da Nafisan za ta iya faɗa ba. Ita ma tashi ta yi jiki a salaɓe ta koma ɓangarenta cike da tunani iri-iri. Tana shiga kicin ta fara ƙoƙarin ɗaura wa ogan nata sanwa, sai dai gaba ɗaya ba ta jin daidai saboda tunanin da ya cika mata ƙwaƙwalwa. Ƙoƙarinta kawai a yanzu gano mai wannan muryar. Duk da cewa yanzu duk wanda ya yi magana ji take kamar waccan muryar. To amma da izinin Allah hakan ba zai sa ta kasa gano mai ainihin muryar ba. Wata tsawa shugaba Azikwe ya daka wa Nanu. Me kake yi haka ne? Ka san wannan hanyar da ka biyo ba hanya ba ce mai ɓullewa? Me ya sa ba ka tsaya a kan wancan shirin namu ba? Tabbas ka yi gangancin fallasa muryarka ga yarinyar nan. Domin tabbas yanzu da abin da za ta samu dama a kanka kenan. Ya ajiye maganar cikin wani irin huci na tsananin ɓacin rai da abin da Nanun ya yi, wanda aka kira da Nanu ya ƙasa da kansa. Tare da cewa afuwa nake nema shugaba, yanzu me abin yi? Babu wani abin yi Nanu, saboda ka nuna mana ba mu da wani amfani a cikin wannan tafiyar. Don haka sai ka je ka ƙarasa aikinka kai ɗaya. Cikin tashin hankali Nanu ya kwanta ƙasa yana mai neman afuwar shugaba. Na san na yi kuskure amma a min afuwa. Shugaba ya ce tabbas yanzu yarinyar nan za ta dinga bibiyar ka ta muryarka. Don kuwa ka riga ka buɗe mata hanya, da a ce ka yi haƙuri ka bar ta a iya tsoron da muka dasa mata, da yanzun ba mu da wata matsala. Yanzun ka riga ka rusa komai. Yanzu lalata wannan shirin yana da matuƙar wuya saboda muryarka ta riga ta zauna a cikin ƙwaƙwalwarta. Cikin ƙara yin ƙan da kai ya ce yanzu me abin yi shugaba? Ya ce dole sai mun nemi taimakon Dodo Jack. Don haka yanzu ka je za mu yi magana bayan na gana da shi. Nano dai ya haƙura ne amma ba don ransa ya so ba, don sai yanzu ya ankara da babban kuskuren da ya yi. Ba ya son wannan abin da ya yi ya zama shi ne sanadin tonuwar asirinsa. Duk yadda zai yi da yarinyar nan sai ya yi don samun cikar burinsa da kuma rufuwar asirinsa. Nafisa dai tana cikin tsaka mai wuya, ta rasa inda tunaninta zai tsaya. Maganganun Bintu ne suke ta kai kawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Anya kuwa tana da wannan ƙwarin gwiwar a wajen Umar?
Duk da tana da tabbacin bai san komai akan abin da ta aikata ba, amma ba ta tunanin akwai wannan yardar da Bintun take faɗa a tsakaninsu. Haka kawai take jin ba ta yarda da kanta a wajen Umar ɗin ba, to ko gwadawa za ta yi ta gani ko za ta dace. Goge zufar da ke ta tsatso mata ta yi a fili ta furta, "Zan gwada Bintu. Zan ga yadda Umar ya ɗauke ni da kuma kallon da yake min. Zan tambaye shi abin da yake damunsa, zan gani ko zai gaya min. In dai kuwa ya faɗa min, to tabbas zan ƙara kwantar da hankalina saboda na yarda ya amince da ni ba kuma ya zargina da aikata masa babban laifi." Abdallah ya samu duk wasu bayanai da ya buƙata a kan Alhaji Rufa'i kuma ya gamsu da gaskiyarsa. Yanzu yana tunanin kiransa don su tattauna a kan batun Alhaji Shamsu. Tunda har yana tunanin shi Alhaji Shamsun zai iya sanin ko mene ake rigima da nemansa ta kowace hanya. Yinin ranar bai samu sukuni ba saboda yawan ayyukan da ya aiwatar a ranar. Duk wasu bayanai da yake buƙata na mutanen da yake da alama a kansu ya samu. Don haka ba tare da wani ɓata lokaci ba ya fara baza ma'aikatansa don soma bincike a kansu. Bai samu shigowa gidan ba sai misalin 10 na dare, a gajiye ya shiga ɓangarensa. Kai tsaye ya faɗa toilet ya sakar wa kansa shaya. Sai da ya shirya tsaf kana ya nufi dining don sama wa cikinsa wani abun. Tun ƙarfe 8 take duba agogo da leƙen window ko za ta ga dawowarsa, amma shiru bai dawo ba. Ga yanayin garin da hadari, alamu ya nuna dai yau za su iya samun ruwa. Don ma dai damunar ba ta yi nisa ba. Hakan ne ya sa ta ji duk ta damu da rashin dawowar tasa, ko lafiya yake? Ta riga ta daɗe da sanin baya wuce wannan lokacin, shi ya sa duk ta bi ta damu. Ɗan hararar hanyar ta yi tare da cewa, ko me ya sa ma na damu bayan ko ya dawo ba lallai ne ya yi min magana ba. Ta faɗa tamkar yana kusa da ita har da ɗan murguɗa baki, sai dai kuma duk da hakan ta kasa haƙurin shi. Shi ya sa tana jin ƙarar mota ta yi saurin buɗe labulen tana leƙawa. Wata sassanyar ajiyar zuciya ta saki lokacin da ta tabbatar da cewa shi ne ya shigo. Komawa ta yi ta zauna a bakin gadon. Tana tunanin ta yadda za a yi ta je ɓangaren nasa tunda ba ta da sauran wani abu da za ta yi a can ɗin. Tagumi ta zuba can kuma sai ta miƙe toilet ta shiga ta yi brush, tana fitowa ta saka wata rigar barci wadda ta tsaya iya cinyoyinta. Daga nan ta yi kwanciyarta don ta rasa hanyar da za ta bi don zuwa ɓangaren nasa. Kalan ma in je ya koro ni, ta faɗa tana tura baki tare da shigewa cikin bargonta. Saboda yanayin iskar da ake, ga dukkanin alamu dai ruwa zai iya zuba a kowane lokaci. Abdallah ma dai a wurinsa kusan haka ne, aiki yake amma hankalinsa yana kan duban hanya. Tunanin zuwanta yake a koda yaushe, sai dai har zuwa wannan lokacin bai ji motsinta ba. Ɗan tsaki ya tare da janye laptop ɗin da ke gabansa, tashi ya yi ya shiga toilet. Jim kaɗan ya fito ya ɗan yi abin da ya zama al'adarsa kana ya kwanta. Bayan ya yi addu'o'insa, so yake ya kwanta ya ɗan rage bacci kafin anjima ya tashi ya nafilfilu. Sai dai kuma hakan ya gagara a wajensa, mamakin yadda aka yi ya kasa samun sukuni saboda yarinyar yake. Ta wani ɓangaren kuma yana mamakin yadda ta iya kwanciya ita ɗaya, ya san ta da tsoro. Ga shi kuma yana gani kamar akwai abin da yake damunta a kwanakin nan. Lumshe idanun ya yi yana jin wani irin yanayi a can cikin jikinsa. Iska ce ta fara kaɗawa mai ƙarfi wadda take sa tasowa da ƙura. Da sauri ya tashi ya kuma gyara windows ɗin ɗakin. Duk abin da yake yi zuciyar shi na wajenta, gani yake yi tausayin Bintun zai iya saka shi a wani hali. Duba da yadda ya kasa sukuni, ganin yau gaba ɗaya bai ganta ba. Ga yanayin tsoronta da yake taɓa masa zuciya, ji yake tamkar ya je ya duba ta. Kasa zama ya yi a ɗakin ya fito falo saboda yana ganin kamar zai fi samun kusanci da ita. Can cikin baccinta ta dinga jin kamar ana tashinta, a matuƙar firgice ta farka. Tana son yin addu'a amma hakan ya gagara saboda yadda ta ji tamkar an rufe mata baki. Cikin zuciyarta ta dinga ƙoƙarin yin addu'ar yayin da duk jikinta rawa yake. Ga wata irin walƙiya da ake yi da tsawa saboda ruwan da aka fara, tamkar da bakin ƙwarya. Kuka ta saka tana laluben hanyar da za ta sauka daga gadon don ta kunna hasken ɗakin. Da ƙyar ta samu ta lalubo wayarta ta kunna tare da saukowa daga kan gadon. Hasken ɗakin ta fara kunnawa, raɓewa ta yi a can lokon ɗakin, babu abin da jikinta yake sai rawa. Saboda tsananin tsoro ji take kamar ba ita kaɗai ce a cikin ɗakin ba. Zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta, haka take ji.
Gaba ɗaya ya kasa samun sukunin zuciya, ba ma kamar yadda ya ga an tsuge da ruwa, wanda yake tafe da tsawa da walƙiya. Ba ya jin zuciyarshi za ta bar shi ya nutsu ya aiwatar da wani abu ba tare da ya je ya gano amanar da Alhaji Babe ya ba shi ba. Cikin wani irin zafin nama ya miƙe tare da fita daga ɓangaren nasa, kai tsaye ya nufi ɗakinta. Yana kusantar ɗakin yana jin bugun zuciyar shi na ƙaruwa. A can lokon ɗakin ya hango ta a rakuɓe kamar wata ƙadangaruwa. Tana jin buɗe ƙofar tasa ta ƙara ƙarfin kukanta tare da rintse idanunta. Cikin takun shi na zaratan maza ya nufo inda take, yayin da zuciyarta take ci gaba da wani irin bugu. Jira kawai take ta ji yadda Ubangiji zai yi ikonsa a kanta. Lokacin da ya ƙaraso kusa da ita sai ta ji yanayin bugun zuciyarta ya sauya. Wani irin sanyi ta ji yana shigarta, haka kuma hankalinta yana kwanciya. Zuciyarta na fita daga cikin mugun firgicin da ta shiga. Zuba mata ido ya yi ba tare da ya mata magana ba, a hankali ta shiga buɗe idanunta saboda sassanyen ƙamshinsa da ƙofofin hancinta suka fara shaƙa, wanda ya riga ya zama hatta a cikin hancinta. Idanunta ne suka sauka a kan kyawawan ƙafafunsa da suke kwance luf a cikin tattausan kafet ɗin da ke shimfiɗe a ɗakin. Cikin wani irin sauri wanda yake gauraye da wani irin shauƙi ta faɗa jikinsa, tare da ƙanƙame shi tana kuma sakin wani marayan kuka mai cike da ban tausayi. Riƙe ta yi sosai tare da ƙara gyara mata kwanciya yana ɗan shafa bayanta, wanda hakan yake nuni da haƙurin da yake son ba ta. Bai ce mata komai ba sai ɗan sunkuyawa da ya yi ya ɗauki wayarta da take yashe a ƙasa. Kana ya jawo hannunta suka fita daga ɗakin. Suna gab da shiga falonsa suka jiyo muryar Inno. Ɗan tsayawa ya saboda ƙarasowar Innon gabansu. Cikin yanayin damuwa ta ce, "Me yake faruwa ne Abdallah? Me ya samu Batular?" Ta jero masa tambayoyin tana riƙon Bintun da har yanzu hawaye ba su daina sararrabto a kan kyakkyawar fuskar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.